Ado Bayero Mall da aka rufe, ni na ɗauko Dex, mai shugaban Dex Cinema, na kai shi, mun zauna da hukumar ita wannan Ado Bayero Mall ɗin wajen ganin ya za a yi su karɓi wannan sinimar a ci gaba. Mun yi meeting da su har sau biyu, amma abin ya ci tara saboda irin kuɗin da su Ado Bayero Mall suke buƙata, su kuma ba su iya ba. Yanzu kuma magana da ake, na kawo Miss Palace Cinema, muna ƙoƙarin mu ga cewa an yi wannan. So wannan shine abu na biyu ta gefen abin nan. Sai kuma bayan nan akwai magana da muka yi da Silverbird Cinema. Silverbird Cinema sun ce to yadda ake nuna fim a Kano da a Film House Cinema kuma mutane su je, tun daga nasu na Kaduna, me yasa ba za a mai da wannan abin ya koma Kaduna ba? Kuma akwai producers manya wanda na yi magana su, wanda san suna da ƙarfin jarin da su iya wannan. Wasu yanzu haka suna ƙoƙarin yin fim saboda su kai ɗin a gani. So abin da Silverbird suka ce shine idan har za mu yi haka a Kaduna, to Abuja ma Jabi Lake Mall akwai wani sinima a nan, nan ma za su ba mu dama. Kaga muna da Kaduna, muna da can Abuja. So wannan kenan ta gefen kasuwanci. To kuma ta gefen wannan capacity building, wato horo kenan da ba da ilimi da sauransu. A shekarar ta gabata ni ina zuwa Zuma Film Festival da za a yi, tunda na kamar da muku bayani da farko, waje ne wanda ake yin kamar master classes wajen horar da mutane. Akwai list na directors sun kai wajen mutum 10 wanda ni da kaina na rubutawa Directors Guild, suka ba mu list. Zan ba ku copy ɗin letter da suka turo da sunayen mutanen da waye. Amma cikin mutanen nan wajen mutum shida duk ba su je ba, amma wajen mutum huɗu ni na san na gansu a gurin, kamar irin su Amin M Awal, irin su Abubakar S Muhammad, su Musa El Gashash, na ga sun je. Sannan akwai training da US Embassy ta yi wa masu cinematography, wato DOPs kenan. Sun ɗauko wata cinematographer daga America ta yi horarwa. A nan ma akwai Nazifi Aliyu Umar, wanda ɗan Kannywood ne, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka mori wannan abin, saboda su ba su da slot sosai. Ta faɗa ta ce mutanen da suke buƙata ba su wuce guda 10 ba a ƙasar gaba ɗaya. To kaga ba za ka ɗauki iya ɗan nan ka ce ka cika gurin. Shine. Bayan wannan kuma akwai wani short program wadda ake yi a National Film Institute na sati 6. Shi ma akwai mutum huɗu ne ko wadda muka ɗauki nauyi, muka biya musu suka je suka yi wannan horarwa, kamar Ahmed Shanawa, Ali Nuhu Because, Rabiu Jobs da kuma Abdulkarim Papalaji sun yi wannan training ɗin. Sai kuma a yanzu haka halin da ake ciki akwai Masters in Archival in Film Culture and Archival Studies wadda National Film Institute take. To shi wannan Masters in Film Culture and Archival Studies ɗin sai kana da digiri. In kana da digiri a irin su mass com, theater arts da sauransu, idan ka yi applying, akwai interview da za a yi muku. Idan aka interview ɗin nan, mutum 10 cikin ku za a baku scholarship. Uku na farko a Germany ma su je su karatun. Saura bakwai ɗin kuma a nan za a baku support na kuɗi wanda ya jibanci kuɗin kashewa da kuma kuɗin da aka biya na su tuition fee da sauransu. So akwai ɗaya daga cikin 'yan Kannywood mai suna Musa El Gashashi, yanzu haka yana Germany yana morar wannan. Kusan wa'annan abubuwan da ke lissafa abubuwa ne wanda da ba a taɓa ma tunanin wani ɗan arewa balle a ce an sako an yi, amma kuma yanzu an yi. So in aka koma kuma gefen kamar al'amura da abubuwa da ke tafiya a cikin ƙasa da kuma wajenta. Yanzu kamar Zuma International Film Festival wani taro ne wanda akwai competitive category, ake ɗauko mutane ƙwararru a harkar. Ba a ɗaukan 'yan Kannywood a saka su a cikin wanda za su zama alƙalan wannan Zuma ɗin. Amma shekarar ta gabata kusan mutum uku daga Kannywood, akwai Hajiya Aisha mai Sanafana, akwai Ishak Sidi Ishak, akwai Wazir Zayanu, suna daga cikin alƙalan. A wannan shekarar kuma akwai Hafiz Bello. Sannan akwai tattaunawa da ake yi, wato panel kenan. Shi ma kuma Kannywood na samun gibi, kusan dalilin da yasa kenan ba a jin matsalolin Kannywood balle har a san yadda za a tallafa kenan. To a shekarar ta gabata akwai Sani Mu'azu, Abdulkarim Muhammad, Dr. Sarari suna cikin wannan panel ɗin da aka tattauna, kuma sun fito da matsaloli wanda nan ɓangaren kenan, wato arewa, da matsalolin da ake samu a harkar fim. So da rashin a samu irin mutane da za su shigo a tattauna na abubuwan da su, shi yasa muke samun wato tauyi ko nakasu idan aka zo yin abubuwa ba a maji muryar mu ba, balle a san me matsalar mu a taimake mu. So kaga wannan na da cin abin da kuma shi ma da na gyara. Sai kuma tafiye-tafiye kamar da ake ƙasar waje. Akwai waves da aka yi wannan shekaran, Rahama Sadau, Umar M Sharif, mun shige musu gaba wajen samun gayyata da kuma magana da ita embassy ɗin India domin su samu visa tafiya wannan ƙasar. Bayan nan akwai Fati Washa da Maryam Booth da Prince Daniel Aboki, su ma kuma sun je Nollywood Travel Film Festival a Berlin, shi ma mun shige musu gaba wajen samun irin wannan. Sannan abin da nake kira ga mutane shine kamar irin wannan mutanen da suka je, ba wai mun biya musu kuɗin ba ne, amma mun tura takardu mu tabbatar da wa'annan 'ya'yanmu ne masu yin fim a ƙasar nan saboda su samu wannan. Saɓanin da ba a samun irin wannan abubuwan, ana samun wannan matsalolin. So kuma idan mutum yanzu a matsayinsa na ɗan fim daga arewa yana son wata tafiya ne wanda ya jibanci aikinsa da zai yi, in ya zo shi ma za mu iya bashi wannan goyon bayan domin ya je. To sannan akwai training da ake yi na kamar mutane da suke sababbi ne wanda ba su taɓa yin harkar fim ba. To irin wannan training ɗin akwai wanda aka yi a Nasarawa South ne, wani constituency project ne cikin wato masu wakiltar kowane constituency a ƙasa suna iya cewa to akwai 'yan fim a constituency ɗina, ina so musu wannan training ɗin. So wannan training ɗin waɗanda suka yi horarwar Ishaq Sidi Ishaq, Waziri Zayanu, Magaji Mijin Yawa su ne. Da kuma ba a ba wa 'yan Kannywood wannan damar a matsayinsu na ƙwararru, su ma wanda suka samu wani abu su je su koyarwa. Kaga Ishaq Sidi Ishaq ya yi Film Institute, so ya san abin da ya shafi directing, cinematography, producing. Waziri Zayanu theater arts yayi. Haka zalika Magaji Mijin Yawa. So kaga su ma suna da ilimin da su iya bayarwa. So ya kamata a ce ana wannan gogayya. So na tabbatar da cewa suna cikin wa'anda suka yi wannan. A halin da ake ciki kuma yanzu ran 12 ga wata akwai wasu zababbun marubuta kamar su Ibrahim Birniwa, su Kabir Anka da Fauziya D. Suleiman, da haɗin gwiwar abin nan ɗinta Creative Helping Needy ɗin nan, wannan ƙungiyar tata, suna so su horar da marubuta a wajen ko guda 100 ne ko 150 ne, ran 12 ga watan Allah yadda na Disamba za a yi. Kuma mun shigo na farko mu za mu ba su tallafi na abin da za su yi, za mu kama musu guri, kuma baya ga haka takardun da za a ba su kamar certificates da haɗin gwiwar ita makarantar tamu. Sai kuma akwai Kannywood Hub, su kuma suna so yanzu irin matsalar da aka shiga na AI ɗin nan, za ka ga an ɗauki hoton mutum kawai an je an mai da shi motion picture ko a nuna suna runguma da mace da sauransu, duk sharri ne irin na AI. To akwai wayar da kai da ake buƙatar a yi. Kannywood Hub sun taso da wannan, suna so su yi wannan. Shi ma kuma ba mu dai sa rana ba, amma dai na gama taro, na gama meeting da NITDA, so da NITDA da NFC za su yi haɗin gwiwa da su kuma za a aiwatar da wannan taron. To bayan ga haka akwai stakeholders engagement. Stakeholders engagement shine wato kaman wato wata fada za a buɗe wadda waɗanda suke cikin masana'anta, ba za a ce kowa da kowa ba, za a samu zaɓaɓɓun mutane daga kowane guild, za a zauna tare da su nan su faɗi matsalolinsu. Muna sa ran cewa da minista na kasafin kuɗi da minista tamu, Barista Hannatu Musa Musawa, da dai wasu daga cikin jagorori da kuma jigo za su kasance suna tare da mu a wannan gurin domin su ji matsalar mutanenmu kai tsaye. Za mu yi shi a kudu kuma za mu yi shi a arewa. So wannan suna da cikin wasu daga cikin abubuwan da muka aiwatar daga wannan lokaci zuwa yanzu. Kar ku manta kuma akwai maganar MOU da nake magana. Kaga an yi signing MOU ko production MOU da audiovisual MOU, sorry, da Brazil da kuma Colombia. Yanzu haka a list ɗinmu muna da Saudi Arabia, UAE, India, Morocco, Rwanda, Ghana da dai wasu ƙasashe sun kai dai ƙasa 11 wanda yanzu haka a tebul ɗina akwai wani MOU ɗin muna ƙoƙarin signing. Wannan MOU ɗin wani zai kalle shi kamar ba komai ba ne, amma komai ne. Kamar yadda na yi magana ta farko, in akwai MOU shine akwai sauƙin zaka iya samun haɗin gwiwa ku yi wato shiri tsakaninka da kuma wani wanda yake da kamfanin fim a wata ƙasa wadda kuke da wannan MOU ɗin.
So in kun tashi shi ne ga wannan abubuwan da ke cewa za a samu, kamar a ce an cire maka custom duty na kaza, a gwamnati za ta maida maka kaso kaza na kuɗin da ka kashe, duk in akwai wannan MOU na. Sannan saɓanin yadda ake yi da kawai za ka ɗauki kyamara ka shiga Saudiya ne ko kuma ka shiga Ingila ne, kana so ka yi fim amma kana ɓoye-ɓoye, kana inda wannan MOU ɗin, hankalinka kwance da takardar izini da komai, za ka tsaya akan titi, za ma ka iya cewa titi kaza ka so ka amfani da shi, za su ce ma to daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza an baka. Za ka samu hukumomin gwamnati za su zo su tare hanyar, a rerouting ɗin mutane, a nuna musu hanyar da za su bi, ku za ku yi aiki na tsawon wannan lokacin. So duk wa'annan suna da cikin irin hoɓɓasa da kuma ƙoƙarin da muke. Bari mu fara.